Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci Minista a Ma'aikatar Tsaron Najeriya Bello Muhammad Matawalle da ya koma da aikinsa jihar Kebbi har sai ya tabbatar da an kuɓuto da mata ɗalibai guda 24 da 'yan bindiga suka sace. Wata sanarwa da fadar shugaban Najeriya ta aikewa da kafafen yaɗa labarai, ciki har da DW Hausa, ta ce ana sa ran tsohon gwamnan na jihar Zamfara ya yi amfani da ƙwarewarsa wajen ceto 'yan matan. Sanarwar, wacce Bayo Onanuga, hadimin yaɗa labarai na shugaban ƙasa ya fitar, ta rawaito Shugaba Tinubu na cewa Bello Matawalle ya dace ya jagoranci kuɓutar da ɗaliban, musamman la'akari da irin hoɓɓasa da fadar shugaban Najeriya ta ce ya yi wajen ceto ɗaliban jiharsa waɗanda aka sace a zamaninsa a shekara ta 2021. A ranar 26 ga watan Fabrairun 2021 ne dai, lokacin da Matawalle ke gwamnan jihar Zamfara, 'yan bindiga suka yi diran mikiya a makarantar sakandaren 'yan mata ta Jangebe, inda suka yi awon gaba da ɗalibai 'yan mata 279. Gwamnatin Tinubu ta ce idan ba a manta ba, a ranar 2 ga watan Maris na 2021, tsohon gwamnan na Zamfara ya yi ƙoƙarin jagorantar dabarun ceto ɗaliban baki ɗaya daga hannun 'yan bindiga. Umarnin na shugaban Najeriya na gaggawa ne, inda sanarwar ta ce a ranar Juma'a Bello Matawallen zai sauka a birnin Kebbi domin ƙara ƙarfin tsara dabarun ƙwato waɗannan 'yan mata da aka sace daga makarantarsu ta Maga a ranar Litinin. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.